Da ban iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, da na kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a duk tsawon rayuwata. A wani furci da yayi, ɗan wasa Kylian Mbappe ya bayyana cewa da ban iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, da na ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a duk tsawon rayuwata. Mbappe ya ce, na yi mafarki da burin yin wasa a wannan kulab ɗin na Real Madrid, kuma ina matuƙar farin ciki da kasancewa ta ɗan wasa a ƙungiyar. Har yanzu ina kallon wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ina da abokanai a ƙungiyar kuma suna taka leda da kyau sosai a yanzu, in ji Mbappe. Ya ƙara da cewa na daɗe ina cewa ita ce babbar ƙungiya a ƙasar Faransa kuma ɗaya daga cikin mafi kyawun ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a duniya, in ji Mbappe. A nan kuma hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shaida wa ɗan wasa Bruno Fernandes cewa za su yi duk abin da za su iya domin ganin ya ci gaba da kasancewa a kulab ɗin a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa idan Bruno zai ci gaba da zama a Manchester United, hukumar ƙungiyar ta Red Devil tana buƙatar ya sabunta kwantiraginsa, in ji ɗan jarida Chris Hela. A wani furci da ya yi bayan hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta bayyana ƙasar Morocco a matsayin zakarin gasar ƙasashen Afirka AFCON bayan ƙasar Senegal ta doke su a wasan ƙarshen da aka fafata a Rabat. Bayan wannan hukuncin, Samir Nasri ya tofa albarkacin bakinsa inda ya ce wannan hukuncin ya sake ɓata wa hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF suna. Wannan magana za a ci gaba da yin ta da yin Allah wadai da ita daga nan har zuwa sama da shekarar 2035. Abin dariya ne wannan hukuncin, inji Nasiri. Ya ƙara da cewa 'yan wasan ƙasar Senegal sun koma gida da kofin su, sun yi murnar nasarar da suka samu akan ƙasar Morocco. To yanzu me za mu ce bayan an ce an baiwa ƙasar Morocco nasarar lashe kofin AFCON daga baya? CAF ta yi wa kanta wauta da kanta, inji Nasiri ya bayyana wa jaridar Canal. Rahotanni da dama sun bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez babban mai sha'awar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ne Michael Olise, kuma rahotanni sun ce shugaba Perez yana shirin siyan ɗan wasan mai shekaru 24 a duniya bayan kammala kakar wasa ta bana. Real Madrid kawo yanzu ta shirya biyan euro miliyan 160 domin siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa. Duk da haka dai, wasu rahotannin sun tabbatar da cewa ƙungiyarsa ta Bayern Munich ba ta shirin siyar da ɗan wasa Olise kawo yanzu, in ji jaridar Bild kamar yadda ta rawaito. A nan kuma gwarzon ɗan wasan ƙasar Brazil Ronaldinho ya yaba wa ɗan wasa Neymar Junior. Ronaldinho yana son Neymar ya kasance a sashin 'yan wasan Brazil kafin fara gasar cin kofin duniya. Ko da Neymar da kafa ɗaya zai iya buga wasa, tabbas ya fi yawancin 'yan wasan Brazil a yanzu, in ji Ronaldinho. Bana jin daɗin kallon wasannin Brazil a waɗannan kwanakin kamar yadda na saba yi a baya. Dole ne Neymar ya kasance a cikin tawagar Brazil a gasar cin kofin duniya, in ji Ronaldinho. Haka zalika a nan ma ɗan wasa Usmanu Dembele ya yi magana a kan makomarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Dembele ya ce babu wani dalili da zai sa na ƙi tsawaita kwantiragi na a PSG. Ko ma dai menene, ba ni ne zan yanke hukuncin hakan ba. Tsakanin mahukuntan ƙungiyar ta PSG ne da wakili na, in ji Dembele.